Wala udwana illa ala zalimin. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna jaddada godiyarmu ga Allah da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Litinin 11 ga watan Zulhijja, hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445. Wannan shine daidai da 17 ga watan 6 miladiyya shekara 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa cikin dukkanin ababen da za su gudana a wannan majalisi tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe. A wannan majalisi an akada shi ne sakamakon wasu abubuwa na nishaɗat da suke tasowa ga ɗaliban ilimi. Wanda in an ce ɗalibin ilimi shine duk wani musulmi wanda yake zuwa masallaci ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya san wane ne Allah, ya san wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san menene addinin musulunci. Kuma yawanci wannan majalisi shi malaminmu da muke tare da shi Abu Abdulhalim Malam Sufiyan Az-Zuhudi ya saba kulla irin wannan majalisi idan aka samu munasaba. Daga cikin munasabat ɗin shine a samu munasaba ta sallah ƙarama ko babba. A ƙaramar sallah ya shirya wasu wa'azuzzuka da suka gudana a masallatayya guda uku, wanda wannan masallaci mai albarka na ɗaya daga cikinsu. To a wannan karo sai ya ce ma wannan masallacin ɗungurungun shi za a yi wannan majalisi a cikinsa tun daga farko har ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Wannan majalisi za a yi shi ne kusan adadin kwanaki 6 zuwa 7 in Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarmu. Kuma abinda za a karanta a wannan majalisi littattafai ne guda biyu da shi malam ya ga dacewansu na ya zama na an karanta su a gare mu domin mu sake samun amfani bayan wasu amfani da muka samu a baya. Littattafan nan suna da matuƙar muhimmancin gaske. Kai ka ce malam ya zauna ne ya yi tunani, sa'an nan ya ƙara da shawari daga wajen manya-manyan maluma suka ba shi shawari cewa ya zaɓo waɗannan littattafai daga cikin littattafan da ake da su masu yawa, wanda malam zai gabatar mana da daurarsa a cikin littafin nan da ake ce masa Laftatul Kabid ila Nasihatil Walad, wallafa na babban malami Hafiz Abul Faraj Ibn al-Jauzi al-Hanbali, Allah ta'ala ya masa rahama. Wanda daga jin sunan littafin kai ka san za a sha karatu kuma za a samu fa'idodi. Laftatul Kabid daga iltifat, a ce ka jawo hankalin wani, ka karkato da hankalin wani da kake so ya fahimci abin da kake so ka faɗi masa. Da kuma wannan karkatowan da jawo hankalin ya taso daga wajen mahaifi zuwa ga ɗansa. Mahaifi ne yake nasiha domin maganan da za ta fito daga fatan baki kaɗai ta shiga zuciya, ƙarfinta bai kai maganan da za ta fito daga zuciya ta shiga kunne ba. Abin da nake nufi, idan kawai ka kira mutum kana masa magana da leɓen baki kawai, abin da kake faɗi bai shiga cikin zuciyarka ba, abin bashi da kima sosai. Amma idan abin daga zuciyarka ke fitowa kake isar mai da saƙo, to wannan magana ko da kuskure ne kai a wajenka haka iya fahimtar ka abin yake, ko da daidai ne abin da ka faɗi haka kake nufi. To irin wannan nasiha ce wacce take fitowa daga alkabit, shine kamar ka ce tsokan zuciya, zuwa ga yaro wanda ake so ya samu shiriya ya ɗauru a tafarki. Kuma haka yawanci Allah ta'ala azurta iyayenmu da yara, Wanda ba su da babban buri a rayuwarsu kamar su ga 'ya'yansu nan sun shiryu. Shi yasa in ka shiga Alƙur'ani za ka samu sura ne su kutum da guda Allah ya sa Alƙur'ani, wanda surar saƙon jigon abin da take isarwa shine nasiha daga uba zuwa ɗa. Suratul Luqman. To abin da malam zai karantar da mu kenan. A wannan bigire sai shi kuma ya takura ni saboda bayan da na iya. Ya ce to dole sai na ɗauki wani ɓangare ɗaya daga cikin littattafan, wai ni ma in ce wani abu, duk da dai wallahi ban kai ba kuma ban isa ba. To amma dai tun da ya ce wai dole, shi ya ɗauka don ka tashi ka yi nasiha a masallaci wai ka kai ka ce wani abu ne. To shi ne ya ce lallai ni ma zan ce wani abu a cikin ɗaya daga cikin ɓangaren littafin mai suna kashfu yawa kashful kurbati fi wasfi hali ahlil ghurba. Bi ma'ana yayi damuwa da baƙin ciki daga mutanen da ake musu kallon kamar sun zo da wani bakon abu na addini, wani hali suke samun kansu. To wannan hali yaya za a yi su samu asalin nutsuwar zuciya, sun cewa abin da suke kai suna kan daidai ne. To sai ce lallai ya kamata in ce wani abu a littafin. To idan Allah ya sa na same shi, abubuwan da ban fahimta ba ya fahimtar da ni, in ya gama nasa insha Allah ta'ala mu kuma ni kuma zan zo in daura. Zai yi tsawon kamar kwanaki 2 yau kenan da gobe Allah ta'ala ya samu na cikin masu rai. Sa'annan kuma in akwai yiwuwar in fara jibi to sai in fara. Nawa ɓangaren bashi da yawa, bai wuci shafi 20 ba, amma na malam gaskiya na da yawa, kusan shafi 80, amma da yake karatu ne na fahimtar addini bayi da bashi da yawa, domin addinin faɗi da girman addini ya fi ƙarfin wannan littafin, kuma muna buƙatar mu san addinin ne ga baki ɗayansa. Kafin malam ya fara, muna ta'aziyya wa juna na rashi na ɗan uwa gare ni kuma malami Dr. Nura, Allah ta'ala ya masa rahama. Ɗazun nan za mu ce kamar da safe Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya samu kyakkyawan masauki, Allah ya sa aljanna ta zamanto makomarsa. Mu kuma da muke baya, wanda muke layi, wanda ba mu san waye zai fara biyo bayan su ba, Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Har yanzu dai abu na ƙarshe da zan faɗi kafin ba mu shi malamin namu, muna maraba wa dukkanin iyaye waɗanda suka ga cewa kamar mun kai su zauna su saurari abin da za mu faɗi. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Tabbas ba mu kai ba, amma dai girmamawa da ƙarfafa gwiwa irin tasu. To wannan kuma abin da ake so kenan, ko annabi yana buƙatan sahabbai da hawariyawa wanda su ƙarfafe shi. To wannan bai wuce ƙarfafa ba, ba wai don abin da za a faɗi wai ba su san shi ba, a'a ba haka ba ne, bal sun ma san fiye da shi, amma dai ƙarfafa gwiwa shi yasa suka zauna. To Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, da kuma wanda suke malamanmu wanda mun gansu sun shigo, duk da dai yawancin tuzurai ne, ga can ɗaya yana kallonsa ya gama digirinsa a Nijar, amma dai har yanzu ina jin ko addu'o'in malam Azuri bai hau kansa ba ne ko ya to dukansu dai muna musu marhaban, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. In an ji wani abin da kuskure ne daga ɗan adam, muna sa tsammanin za su yi gyara, ba za su bari abin ya tafi haka ba. Allah ya saka ma wasu bayin Allah a can masallacin namu da muka sanar da asuba, an samu wasu bayin Allah saboda an yi sallah, ɗalibi kuma kullum kuɗi ba ya zama masa littafi yake saya. To sai aka ce nusakh ɗin guda biyu ₦1,000 ne, wanda maganar gaskiya inda asalin kuɗinsu ne sai da ya ce ₦2,500 ko fiye da haka. To amma shi mai sawwarawa ya sawwara kamar kyauta, ba ma kama ba, ya sawwara kyauta, ya ce to duka guda biyu ₦1,000. To an samu wasu bayin Allah da suka ɗauki nauyin ba ma ɗalibai kamar mutum 11 kwafi kyauta, sun ba da kuɗin naira wajen 11,000. Muna da Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Har yanzu ƙofa a buɗe take, wannan bai wuce a ce yana cikin babin ilimin da ka bayar ba. Ko.
Da bayan mutuwanka za a amfana da shi. In ka sayi littafi ka bayar, yau duk wanda ya ɗau littafin ya san littafin addini ne, zai maka addu'a. Musamman kuma yi karatun da ikhlasi don Allah ya aiki da shi, kai ma kana da lada. Shi yasa irin Saudiya suke ɗaukar nauyin karatun mutum daga farko har ƙarshe. To haka har yanzu ƙofa a buɗe take ga wanda ya san wani yake ganin cewa zai yi musharaka ta wajen neman lada. Akwai mai sawwarawa sai a bashi ya sawwara, saboda duk wanda ya zo ya samu kwafi ana karatu kana kallo, za ka fi samun nishaɗi akan abin da baka kallonsa. Allah ta'ala ya sa a fara wannan karatu lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon fa'idantuwa da duk abin da za mu saurara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam, baka gabatar da sunanka ba.
To, ya san zai faɗa insha Allah. Baba ya ce ban gabatar da suna ba. Ni sananne ne yasa wasu ba san da ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta. Lahu al-azamatu wal kibriya wat thana'u wal mulku, huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi tafarrada bil jalali wa bil baqa, wa salatu wassalamu ala khayri khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya raya mu zuwa wannan dare mai albarka, dare na ranar Talata, wanda ya zamo dare na 12 kenan ko ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, haka ne ko? 17 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abubakar na Siddiq, da yake wannan anguwa ta Maka Mano Station a cikin garin Bauchi, domin fara karatuttuka da za mu yi da idan Allah a wannan masallaci mai albarka. A karin farko, bayan sauraro da muka yi daga malaminmu kuma abin koyinmu, Malam Aliyu Adam Abdallah, wanda a wannan anguwa kowa ya san irin gwagwarmaya da yake yi wajen ganin ya tarbiyyantar da samari da dukkan mutanen wannan anguwa. Allah madaukakin sarki ya sakanka masa da alkhairi. Mutum ne mai tawadu sosai. Duk kalmomin nan da ya faɗa, duk kalmomin nan da ya faɗa a kaina, to ka ɗauke shi kawai bil akas. Duk wani yabo da wani abu, ni ina ɗaya daga cikin samara nashi. Allah ya gani, yana ɗaya daga cikin wanda ke ƙara nuna min yadda abubuwa suke tafiya. Allah ya sakanka masa da alkhairi. A wayanda ba su waye da shi ba a wannan masallacin, to sunan shi Malam Aliyu Abdullahi Adam, ko Adam Abdullahi ko yawwa, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman garin nan waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa sunna da raddin bid'a da karantar da al'umma. To insha Allah ni da shi za mu gabatar da karatuttuka a wannan masallaci a cikin littattafan da ya ambata. A kai tsaye za mu yi bayani game da wannan littafin. Wannan littafi na tarbiyya ne, shi kuma zai yi karatu ne akan littafi na aƙida. Ya fi ƙarfi littafin da zai yi karatu cikin aƙida, ni kuma wannan na tarbiyya ne. Abubuwa guda biyun nan da za mu yi karatu a cikinsu, tabbas muna da buƙatuwansu sosai. Wannan dalilin ya sa muka ware su, muka ce mu karanta a irin wannan lokuta. A tarbiyya ita ce abin da in ka lura rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa karantarwar shi, ko wato manzancin shi ya ƙarfafa wajen ya ga ya tarbiyyantar da al'ummansa. A mataki na farko, manzon sallam yake cewa inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne kawai dan in cika manya-manyan ɗabi'o'i. To kaga ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine malamin tarbiyya na farko a wannan al'umma. Al'umma suna buƙatar tarbiyya. Tarbiyya ita ce jigon al'umma, wacce ta shafi tarbiyya, ta shafi aƙida ce, ko tarbiyya ta manhaji da ya kamata mutum ya bi, ko tarbiyya ta Suluki da dai sauransu, duk muna buƙatar tarbiyya. To wannan littafi yana ɗaya daga cikin littattafai masu kyau. Baccin ni zan karanta shi da na yi wasu maganganu masu daɗi a kan shi, amma duk da haka wasiya ce ta malamanmu na Zaria, sun sa mana ishara da karanta wannan littafi. Kuma kusan shekara 5 haka ko ƙasa da haka na mallaki littafin nan na karanta shi, na ke ta burin a ce wata rana mun karanta da 'yan uwa masu albarka. To gashi yau Allah madaukakin sarki ya cika mana wannan burin, za mu fara. Littafi ne na babban malami wanda sunan shi ya shahara a duniya ta ilimi, shine Abul Faraji Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jauzi. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wannan malami tabbas ya shahara wajen yin rubuce-rubuce masu alaka da irin wannan littafi na Laftatul Kabidi ila Nasihatul Waladi. Dalilin rubuta wannan littafi dalili ne wanda jarabawa ne wanda Allah yakan iya jarabtan kowa, ba malamai ba, ba wa'inda ba malamai ba. Kuma haka magabata sun karkatar da alƙalminsu wajen ba da rubuce-rubuce ga samari ko yara wajen yi masu nasiha, sun ba shi lokaci sosai. Baccin wannan littafi na Ibn al-Jauzi Abul Faraji, ai Imamul Ghazali Abu Hamid yana da littafi mai suna Ayyuhal Walad. Ayyuhal Walad, a neme shi a karanta, bai wuce shafi 90 da wani abu ba. Shi ma irshadi ne yake yi zuwa ga wani ɗalibi, wani saurayi, akan yadda zai amfanar da rayuwa, zai amfanar da kanshi, ya amfani kanshi, iyayen shi su amfane da shi, sai al'ummar musulmi su yi alfahari da shi, su ma su amfana da shi. Haka kun ga kamar Abu Ishaq al-Ilbiri a cikin ta'iyan shi, ai yayi nasiha ga ɗan shi, yake cewa Ababakarin da autuka law ajabta ila ilmin takunu bihi ila ma fi hazuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muda'an inna haita wa in amarta. Kaga yanda suke shiryar da ɗalibai ko 'ya'yansu. To wannan littafi rubutu ne yayi na musamman ya aika ma ɗan shi. Allah ya jarabce shi da yaron nan ya zamo baya jin magana. Lokacin da baban ya zamo ya shahara a babi na ilimi na wajen wa'azi da karantar da al'umma, sai ɗan shi kuma ya zamanto cewa baya bin tafarkin mahaifin. To shine dalilin da yasa aka rubuta wannan littafi kamar yadda za mu ji. Sunan littafi dai Laftatul Kabidi ila Nasihatul Walad. Kamar yadda malam yayi fara ishara ga ma'anar wannan littafi, laftatun shine mufrad ne na jam'in da yake laftatun. Laftatun wasu malamai sukan ce inayatun wa wahtimamun, yayin da ka ba abu kulawa, ka kula da shi, ka ba shi kariya, to yakan ɗau ma'ana laftatun. To aka ce laftatul kabidi, kabidi ita ce hanta. Kaga hanta a ɓoye take ai, tana ɗaya daga cikin gaban mutan na halittar da yake ɓoye. To wani kulawa ne da kariya da yin maganganu masu mahimmanci, wato wa'inda za su ratsa zuciya, za su janyo hankalin wannan yaron nashi. Ya ce ila nasihatul waladi, zuwa ga nasiha ga wannan ɗan nashi. To wannan littafi an masa ta haƙiƙi. Me ta haƙiƙi? Shine an tsara rubutun irin yadda zai zace da zamani, a ƙara fito da shi domin ma karanta su karanta su fahimta, tare da sharhi da wasu ta'aliqat. Shi yasa littafin ya ƙara yawa. To amma shi wanda ya yi ta haƙiƙin littafin mai suna Ashraf ibn Abdul Maqsud ibn Abdurrahim Abu Muhammad, to ya yi muƙaddima tashi, za mu karanta ta yanzu insha Allah. Sannan in mun karanta muƙaddimar shi, sai mu karanta muƙaddima ta Ibn al-Jauzi, shi Abul Faraji mai littafin. Sannan sai mu karanta a sababul ba'ith li ta'lifi hadha kitab, dalilin da yasa aka rubuta wannan littafi mai albarka. Ina roƙon masu saurara, tunda nan akwai ɗalibai ga malamai da waɗanda za su ji mu daga nesa, wannan aiki ne na ɗalibi mai rauni. In an ji kusure na karatu na lahajar da na karanta ɗin, ko kuma wajen fassara, ko wajen jan baki don ba wasali, kuma muna marhala ce ta koyo, to za a iya samu ko za ma a samu la'alla wasali fataha ne in sake sira, amma zan iya ƙoƙari na in ga na yi dai abin da yake shine iya ƙoƙari na abin da Allah ya sanar da ni. Allah madaukin sarki ya samu dace. Malam ya ce masu littafi a shafi na 3, muqaddimatul tahqiq. Muqaddimatul tahqiq wato gabatarwa na shi wanda yayi tahqiqin littafin, shine muka ce Ashraf ibn Abdul Maqsud ibn Abdurrahim Abu Muhammad. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Yace innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Man yahdihi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, wannan ita ce khutbatul haja wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita yake buɗe bayanan shi, ko zai aika da risala ko zai yi jawabi. To malamai sukan ɗauke ta a matsayin sunna ce mai ƙarfi wajen da za su yi littafi sai su fara da ita, wanda an sha jin maganganunta, fassaranta da abubuwan da ta kunso gama a wajen malamai. Malam ya ce amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Qala Allah ta'ala fi tanzilihi al-muhkam. Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin littafin shi saukakke wanda yake cike da hikima. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Allah madaukin sarki ce ya ku wa'inda kuka yi imani, ku kara kawunanku da iyalanku daga wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, wutan nan makamashinta shine duwatsu, wato makamashin wannan wuta ita ce mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, a tare da wannan wuta akwai mala'iku masu kaushi, wato masu fushi, masu tsanantawa. Qala amirul mu'minin, malam ya ce amirul mu'minin ya faɗa, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, babban sahabi Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Qala ya ce allimu anfusakum wa ahlikumul khaira, ku karantar da kawunanku da iyalanku alkhairi. Wannan kamar shi Ali dan Abi Talib da ya karanta wannan aya ta cikin suratul Tahrim sai ya fassara ta da ma'anar Allah, ma'anar faɗan Allah madaukin sarki ku anfusakum wa ahlikum nara, shine allimu anfusakum wa ahlikum alkhaira. Malam ya ce wa ta'alimun nafsi wal ahli alkhaira min al asasi wad da'im allati qama alaiha bina al mujtama al Islami al awwal والذي لن تقوم للمسلمين قائمة اليوم إلا به، فلن يصلح أمر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Malam ya ce karantar da rai da iyalai alkhairi yana ɗaya daga cikin minal asas, shine abu na ginshiki, wadda a'in kuma abu ne wanda yake shine da shi ake jingine, shi madogara ne, allati qama alaiha albina almujtama, wanda akan shi ne ginin mujtama al'umma yake tsayawa, yake ginuwa. Al'umma tana ginuwa ne yayin da aka karantar da iyalai da karan kanka, ka karantar da kanka da iyalanka alkhairi. Yace al'umma ta musulmi al'awwal, wacce a karan farko al'umman musulmi da ita ne suka ginu. Mala ya ce kuma wallazi lan taquma lil muslimina qa'imatan al yawm illa bihi, kuma ba yanda za a yi musulmi a yanzu su samu kafuwa, su samu daidaituwa sai da irin wannan hanya da magabata suka bi na farko. Malam ya kawo magana yake cewa falan yusliha amra hadhihi al umma, kwata kwata daidai da ɗaya al'amarin wannan al'ummar ba zai gyaru ba illa bima salaha bihi awwaluha, sai da abin da ya gyara farkonta. Wannan magana ne yayi iktibasi na Imam Malik wanda yake cewa lan yusliha amra hadhihi al-umma illa ma aslaha awwaluha. Imam Malik ya shahara wannan magana daga gare shi cewa al'amarin wannan al'umma ba zai shiri, ba zai miƙe ya daidaitu ba sai da irin hanyar da aka bi aka karantar da ko aka gyara al'umman farko, su ne sahabbai. Mala ya ce faqad arsa da a'imahu muallimul insaniyya wa man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin muallimun nas alkhaira Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce faqad arsa bi ma'ana athbata, haƙiƙa ya tabbatar da di'aimahu, wato ginshikin sa, wane kenan? Muallimul insaniya, makarancin nan wanda ya karantar da al'umma, kuma wa man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, kuma wannan da Allah ya aiko shi ya zamo rahama Ga al'umma gaba ɗaya ko talikai gaba ɗaya. Muallimun nas alkhaira, wanda ya karantar da mutane alkhairi shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga manzon sallam ya tabbatar da wannan tsari da tarbiyya. Fanzur ilaihi inda ma yuhadhdhiru ibnatahu alhabiba. Kai dubi zuwa yayin da manzon sallam yake gargaɗin yar nan nasa alhabibata, wacce take maso mai soyuwa a gare shi, alhabibata ilaihi, wacce take masoyiya zuwa gare shi, yayin da yake mata nasiha yake gargadinta. Wa asra'un nas lihaqan bihi, wa asra'un nas lihaqan bihi, kuma ita ce mafi kusancin mutane wajen haɗuwa da shi, wato ita ce mafi saurin mutane. Duk wanda za a jingina shi ga manzon sallam to bai kai ga Fatima ba, saboda ya ce tsoka ce daga gare shi. Mala ya ce Fatimatu wa huwa yaqulu laha, ita ce Fatima yar shi yayin da na
Bayan mutuwansa kenan. Ana ce bayan mutuwansa kenan lihaƙan bihi ko?
na yau wato lihaqan bihi ko, wacce take ita ce mafi saurin wacce ta haɗu da shi bayan mutuwarsa.
Na'am.
Tabbas wannan fasara ita ce mai yanci. Jazakumullahu khairan. An gane ko? Dan ya rasu
Ba yana gyara ba ne ba. Ba gyara ba ne.
dan ya rasu ba da dadewa ba ita ma ta bi shi. An gane ko? To Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda. Wa huwa yaqulu laha, yake ce mata ya faɗi mata binta mu ko binta ko bintu Muhammadin, ya faɗi ma yar Muhammad, an idhi nafsaki minan nari, ki tsara kanki daga wuta, fa inni la amliku laki min Allah shay'a, lalle ni bazan mallaka maki komai a gurin Allah ba. Wannan hadisi ya shahara, manzon sallam ya faɗi haka, wato ta ba Allah, in bata abu Allah ba ba zai iya amfana mata komai a wajen Allah ba. Watal maha hadhihi alwasiyatu almubarakatu allati jama'at alkhaira bihadafirihi. To wannan nasiha imtadda, watal maha bi ma'ana imtadda hadhihi alwasiya, wannan wasiyar sai manzon sallam ya ci gaba da zartar da ita. Wannan wasiya almubarakatu wacce take cike da albarka, allati jama'atil khaira, wacce ta tattaro alkhairi, ko jama'atil khairu, wacce ta tattaro alkhairi, bi hazafirihi, da dukkan sansanin alkhairi, ta tattaro alkhairi, dukkan wani sashin alkhairi. Wa huwa yusi biha Ibnu ammihi Abdullahi ibn Abbas, yayin da yake yin wasiya ga dan baffansa Abdullahi dan Abbas, inda ma kana radifahu zata yaumin faqala lahu, yayin da ya goya shi akan jaki a wata rana yake ce ma Abdullahi dan Abbas, ya gulamu, ya kai yaro, awa au ya gulayyim, ko kuma ya kawo shi da tasgiri gulayyim, ya kai dan yaro, ala uallimuka kalimatin, shin ba na saddar da kai wasu kalmomi ba, yanfa'uka Allahu bihinna, wanda Allah zai amfanar da kai da su. Fa qultu bala, Abdullahi dan Abbas ya ce sai na ce ka faɗa min ya Rasulullahi. Fa qala, sai ya ce ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka ko amamaka, ka kiyaye Allah zaka same shi a gaba da kai. Wato kaga nan duk tarbiya ne manzon sallam yake yi. Bayan ya tarbiyantar da yashi, gashi yana tarbiyantar da dan babban sa. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda, ka kiyaye Allah ka san shi yayin da kake cikin yalwa, cikin kwanciyar hankali. Idan tsanani ya zo maka shi ma sai ya kiyaye kai, tuna da kai. Idza sa'alta fas'alillaha, idan zaka yi roko ka roki Allah shi kadai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Qad jaffal qalamu bima huwa ka'in, haƙiƙa alƙalamin nan da aka rubuta ƙaddarori ya riga ya bushe da dukkan abin da zai faru. Kaga ba za a iya canza ƙaddaran ba kenan. Falau annal khalqa kulluhum jami'an aradu ay yadurruka bi shay'in lam yaktubuhu Allahu alayka lam yaqdiru alayhi. Da za a ce mutane gaba ɗaya za su haɗu don su samar maka wani cuta wanda Allah bai tabbatar a gare ka ba, to ba za su iya ba. Manzon sallam ya ci gaba da karantar da wannan dan babban nashi, yake ce masa wa alam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kafira. Kayi haƙuri akan abin da kake ki, yi abin da yake samun ka baka so kayi haƙuri, to akwai alkhairi da yawa a ciki. Wa annan nasra ma'a sabri, kuma samun nasara yana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, lalle wato samun budi yana tare da bakin ciki. Duk kafin budi ya zo maka akwai nau'i na bakin cikin da sai ka wuce a kai. Wa anna ma'al usri yusra, sannan tare da kowane kunci akwai sauƙi na tare da shi. Kun ga wannan shi ma lafuza ne da manzon sallam yayi wajen tarbiyyantar da wannan dan babban nashi ko. Mala ya ce wa qad intafa Ibnu Abbas bi hadhihi alwasiya ar-ra'i'a.
Haƙiƙa Abdullahi dan Abbas ya amfani da wannan wasiyar wacce take kyakkyawa, wacce take cike da amfani, intifa'an aziman, amfanuwa mai girma, hatta sara imamul bahar, alimul asri wa turjumanul qur'ani wa rabbani hadhihi al-umma. Hatta sara, har ya zamo al-imamu al-bahr, ya zamo al-imamu, shi magabaci ne a cikin malaman sahabbai, wato ana gabatar da shi a wajen fasaran alqur'ani, Abdullahi dan Abbas. Sannan kuma alimul asri, malami ne a wannan zamanin, babu malami kamar shi. Lokacin da ya kwashi karatu a wajen sahabbai da yawa, wasu manya-manyan sahabban sun rasu, sai zamanto cewa ya tara karatu masu yawa, sai zamanto cewa babu kamar shi a wannan lokacin. Wa turjumanul qur'an, kuma shine wanda yake ake mai laƙabi da turjumanul qur'an, mai fassaran alqur'ani, wato in ya fassara alqur'ani a cikin sahabbai ana sallama masa. Wa rabbani hazihi al'umma, kuma wanda yake mai rainon wannan al'umma. Idan mutum ya shiga cikin littattafai na tafsiri da littattafai da suke bayani akan tarihin magabata, zai ga yadda aka yaba Abdullahi dan Abbas da irin yake yanda irin ƙoƙarin shi da yake da shi wajen karantarwa da istinbadin hukunce-hukunce a cikin ayoyin Alqur'ani. Mala ya ce wa hadhihi alwasiya ar-ra'i'a allati baina aydina al-yau, wannan wasiya wacce take cikakki mai kyau, wacce take mai ratsa zuciya, ita ce ga ta a gabar mu a yau, min imamin, daga babban malamin da mala'a zikrahul asma'a, wato ambatan shi ya cika dukkan majiya, wato dukkan majiya kunnuwa, wato ambatan sunan malamin nan ya cika kunnuwa. Wasta haqa ayyutlaqa alaihi, kuma ya cancanci a ringa masa idlaqi da suna wa'izul afaq. Wannan shine laqabin Abul Faraji Ibn al-Jawzi, wato wa'izul afaq, mai yin wa'azin sansani daban-daban. Wato in yana wa'azi, mutane daga garuruwa daban-daban sukan zo su ji wa'azinsa. An ce majalisin shi yana cika da mutane dubbai, shi yasa ake ce masa wa'izul afaq, mai yin wa'azin da yake kaiwa sansani da sansani, ko wa'inda mutane daga bangarori daban-daban suke zuwa. Wa mafkharatul Iraq, kuma abin alfaharin mutanen Iraq, suna alfahari da shi a matsayin shi na babban malami. Fakam adma aina, da yawa wa'azin shi ya sa idanuwa kuka, wa kam raqa qalban, sannan da yawa wa'azin shi ya sa zuciya ta karaya, ta yi sanyi. Fama a azama naf'uha, me ya kai wannan wasiyar nashi amfanarwa? Fa biha yatadhakkarul gafilina ko gafiluna, da ita ce gafalallu suke faɗakuwa da wa'azinsa. In mutum yana cikin cuta ta gafala sai ya faɗaka. Wa biha yata'allamul jahiluna, da ita ne jahilai suke koyan karatu. In yayi wa'azi sai kaga jahilai sun fahimci addini, saboda yanda Allah ya hore masa iya wa'azi da ilimi da yake da shi mai yalwa. Wa biha yatubul mudhnibun, sannan da ita ce wato masu zunubi, masu keta cikin saban Allah suke tuba, saboda abubuwan da wa'azin shi yake tattarwa. Wa ma ahsana kalamahu wa munajatahu, fa huwa allazi yaqul, me ya kai maganan shi daɗi da irin ganawar da yake yi da ubangijinsa. Fa huwa allazi yaqulu, shine yake cewa fa a wasu maganganun da yake yi na wa'azi da karya zuciya da komawa ga Allah, yake cewa irham abratan taraqraqu ala ma fata minka wa kabdan tahtariqu ala bu'riha anka. Irham abratan, ya Ubangiji kai rahama ga abratan. Abratan in aka sa nasaba ya zamo dam'atan, in aka sa kasra ya zamo ibratan kenan, bi ma'ana alwa'z wa tafakkur ko. To irham abratan, kai rahama ga wannan idanuwan wacce taraqraqu ko taraqraqa ala ma fata minka, wacce take wato idanuwan nan da take kwararar da hawaye game da abin da ya kucce mata minka daga gare ka, wato abubuwan da ka shiryar da ita ka ɗaura mata sai ta yi sakaci da shi, to wannan idanuwan tana kuka tana zubar da hawaye. Wa kabadan, da hanta wacce take ta hatariku ala bu'diha anka, tana ƙonuwa saboda nisan da ta yi daga gare ka. Shi yake ma kanshi wa'azi, yake zargin kanshi. Ana gane maganar ko? Ilahi ilahi, ya ce ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, a ilimi bi fadlika yadma'ani fika, wato ilimin da nake da shi da na san falalarka da irin abin da ka tattala ma mutanen alkhairi yana ƙara sa min kwaɗayi zuwa gare ka. Wa yaqini bi sadwatika, yaqini na da nake da shi game da shiddatul ba'ishi, ita ce sadwa, an gane ko? Bi sadwatika, Wato yaƙinin da nake da shi game da kai wajen tsananin kamunka, yu'sini minka, yana yanke mini daga al-ya'su ne, yu'sini minka, wato yana yanke mini, wato kamar ina dan yankewa daga gare ka, saboda yanda nake da yaƙini da cewa kana da kamun inda badashahu
Inda batsha rabbika la shadid.
inda badasha rabbika la shadid. To irin wa'annan ayoyin sai suka sa mai yaƙini da sukan kan cewa yake ga kamun ubangijin na da tsanani, sai yasa har yakan nau'i na ya'asu ma yakan kama shi. An gane ka? An gane ko? Wa kullama rafa'atu sitra shauqi ilaika amsakahu la haya'u minka. Duk lokacin da na yaye wato mayafin nan na shauƙi zuwa gare ka, kunyanka kuma sai ta sa in sake shi. Wannan kalmomi ne, maganganu ne na komawa ga Allah. Yace ilahi laka adillu wa bika adillu, ya Ubangiji gare ka nake kankan da kai, bika kuma duk abin da yake naka ne nake kankan da kai. Wa adallu bi ma'ana afiqu, adallu bi ma'ana afiqu, kuma da kai ne nake amintuwa. An gane ko? Malam ya ce rahimallahu ibn al-jawzi wa radiya anhu. Allah madaukin sarki ya rahama ga Imam Ibn al-Jawzi kuma ya yarda da shi. Wa hasharana wa iyyahu fi zamati ta'ifatin najiya al-mansura, kuma Allah ya tashe mu da mu da su a cikin ayarin nan na at-ta'ifatul mansura, wannan wa'inda malamai suke cewa su ne ko malaman hadisi ko kuma dukkan da ya Ahlus sunna. To Allah ya tashe mu tare da shi a cikin ta'ifatul najiyatul mansura. Allah madaukin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ita ce muqaddima ta muhaqqiq wanda ya ta haƙiƙin littafin nan. Idan muka je shafi na biyu, na tara, tarjamatul walidi sahibul wasiya al-hafiz Abul Faraj ibn al-Jawzi. To yanzu za a ji waye al-hafiz ibn al-Jawzi Abul Faraj. Ismuhu wa nisbatuhu, sunarsa da nasabarsa, nisbarsa zuwa garin shi ko zuwa ga kabilarsa. Za mu ji sunan shi da nisbarsa zuwa kabilarsa. Akan ce masa huwa Abul Faraji, kada a ce farji. A wannan farji an san shine al'aura. To malamai suna wato yin gargaɗi kada a ce haka, sai zama an yi batsa. Abul Faraj, Abul Faraji, kaga alfaraj shine diddu ko algammu. In aka ce alfaraj shine inkishaful gammu, shine yayewan bakin ciki. An gane ko? To shine alkunyansa Abul Faraji Jamaluddin Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Ubaidillah ibn al-Jawzi al-Qurashi at-Tamimi. Kaja al-Qurashi at-Tamimi al-Bakri, wannan daga Abubakar Siddiq ne. Min bani Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq, yana da alaka da dan Abubakar as-Siddiq, babban sahabin nan, wato Muhammad dan Abi Bakar as-Siddiq. An gane ko? To yana daga cikin tsatsan shi wannan malamin al-Baghdadi al-Hanbali, al-Baghdadi mutumin Baghdad al-Hanbali, wanda yake intisabi zuwa ga mazhaba ta Imam Ahmad dan Hanbali. Mauluduhu wa nasha'atuhu, yaushe aka haife shi, haihuwansa da tasowan shi. Wulida sanata 90 aw 20 wa khamsa mi'atin. Wasu malamai suka ce an haife shi a shekara ta tara, 509, ko suka ce 510. Wannan ba a iyakance ba, an ɗan yi saɓani. Summa lamma tara'ra'a, sannan yayin da ya tara'ra'a bi ma'ana nasha'a wa shabba, yayin da ya taso ya fara girma, hamalatu ummuhu ila ibn Nasirin, mahaifiyar shi sai ta ammatuhu, gwaggwansa, sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen wani malami mai suna Ibn Nasir. Fa asma'uhu al-kathira, ya jadda shi ilimi da yawa. Wa ahabba al-wa'zi wa lahija bihi, sai tun a lokacin ya zamo yana son wa'azi, kuma ya zamanto cewa yana bin suluki hanya na yanda zai zamo malami mai wa'azi. Wa huwa murahiqun, yana wato murahiq marhala ce baina tufuliya wal bulugh, wato marhala ce kamar dan shekara 9 zuwa 10 zuwa 19, shine murahiq, wanda ya balaga ta taso masa. To yana wannan yanayi. Wa wa'azan nasu wa huwa sabiyun, ya fara wa mutane wa'azi yana yaro. Tufiya waliduhu wa lahu thalatha awamin, mahaifinsa ya rasu yana da shekaru 3. Farabatu ammatuhu, sai gwaggwansa ta zamo ta ci gaba da rainan shi. Wa aqaribuhu kanu tujjaran fin nuhas, makusantansa, ƴan uwansa, danginsa sun kasance suna yin kasuwanci na jan ƙarfe, nuhas ko. A farubba ma kataba fi Fi sama'i Abdurrahman ibn Ali Saffar. Da dama, sau da dama ana rubutawa cewa ya ji karatu daga wannan malami mai suna Abdurrahman ibn Ali As-Saffar. Wa kana awwalu sama'ahu fi sanatin. To wannan wajen na sami iskali, wanda na koma nuskar da malam ya ɗauko, wanda ya ce kama zakarahu Zahabi. Nan ya ce jin na karatu na farko a shekara ta 156 ko? Shekara ta 156 da mai kenan? Min wulad min mene? Kaga hijiriya ya sako? Kaga wannan kuskure ne. An haife shi shekara 500 da me? Da goma. Kuma an ce ya fara jin karatu a shekara na 156, zai yiwu? To malam sai ya ba mu marji'in, sai ya ce kama zakarahu Zahabi. To Imamu Zahabi kuma a cikin Siyaru A'lamin Nubala a tarjama shi cewa yayi awwalu shay'in a sama'a fi sanati 60, fi sanati 60 ashara. Abu na farko da ya fara ji yana shekara 16. Abu na farko karatun da ya fara zama ya ɗauka, wato a matsayin da za a ce sama, kamar yadda malamai hadisi suke cewa, ya ba hanya ta sama ya zauna ya kiyaye, in ya tahammulin sai ya je ya ba da ada, shine shekaran shi 16. An gane ko? To wannan nuskar na bi wata still irin wannan ne, na so in nemo wata nuskar da za mu ga wacce ta hakikinta la'alla sun zo da abin wanda yake aka sun wannan, amma a ja mai layi. An gane me nake cewa ko? Wa kana huwa sabiyun dayyinan la yukhalidu ahadan wa la ya'kulu ma fihi shubhatan wa la yakhruju min baitihi illa li salati wa kana la yal'abu ma'a subyan. Ya kasance tun yana yaro mutum ne mai addini, sannan baya zama tare da yara yayi wasa haka. Wala ya'kulu ma fihi shubhatan, baya cin abin da akwai shubha. Wala yakhruju min baitihi illa li salati, tun yana yaro baya fitowa daga gida sai yin sallah. Wa kana la yal'abu ma'a subyani, baya yin wasa da yara haka irin na gama garin nan. Zu himmatin aliyatin jiddan, yana da himma madaukakiya sosai tun yana yaro. Walaqad zalla dulu hayatihi ko hayatahu yadlubul ilma wa ya'izu wa ya'izu wa yusannifu. Walaqad zalla nan min akhwati kana ne ko? Ya zamo tana aiki na kana kenan. Zalla dulu hayatahu ko hayatihi ko? Ya kasance mafi tsawon rayuwar shi ya ɗalibul ilma, yana neman ilimi ne. Rayuwar shi kusan har ya kai shekara 80 yana zuwa makaranta. Ana jin shi a ƙasashe daban-daban, amma ya je ya koyo ilmul qira'at da ɗan shi suke zuwa makarantan. Waya izu wa yusannifu, yana yin wa'azi, sannan yana rubuta littattafai. Shuyukhu, suwaye malamansa? Tawalla al-Hafiz Ibn al-Jawzi ta'rifuna bi ashyakhihi fi kitabihi. Wato ya jibanci, ya jagoranci yin mana ta'arifi game da malamansa a littafin shi na mai suna Mashiyakhatu Ibn al-Jawzi. A littafin da ya rubuta ya tattaro sunan malamansa da kanshi, ya ambata mana sunan malamansa, kama zakara fihi ta'ifatan kabiratan, kamar yadda ya ambato wasu mutane gungun malamai masu yawa, minhum, daga cikin malamansa, fantafa'a fil hadisi bi mulazamati Ibn Nasir, ya amfana da ilimin hadisi yayin da ya zauna tare da babban malamin nan Ibn Nasir, wa fil Qur'ani wal adabi bi Sibtil Khayyat. Sannan a karatu fanni na Alqur'ani da adabi ya amfana da wannan malamin da ake ce masa Sibtil Khayyat ko, wa huwa al-Jawali wa Ibn al-Jawaliqi, da Ibn al-Jawaliqi. Wa kana akhiru man haddasa an Dinawari wal Mutawakkili. Shine malami na ƙarshe da ya ruwaito karatu ko hadisi daga wa'annan malaman, daga kanshi suka bar duniya. Allah madaukin sarki ya masu rahama, ya ji gansu gaba ɗaya. Za mu tsaya nan, idan aka yi sallah insha Allah sai mu ci gaba. Allah madaukin sarki ya sa albarka game da abin da muka fara karantawa. Assalamu alaikum warahmatullah.